Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ya himmatu wajen inganta rayuwar ma'aikatan ƙasar nan ta hanyar ba su albashi mai kyau da kuma inganta wuraren ayyukansu. Shugaban na wannan magana ne a yayin da yake tattaunawa da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta NLC da kuma ta 'yan kasuwa TUC a fadarsa a yammacin ranar Alhamis. Ina sane da duk abubuwan da ke faruwa a kusa da ni, a cewarsa. Ma'aikacin da ke cikin farin ciki shine mai himma, kuma al'umma ta dogara ne akan ma'aikacin da ke cikin walwala. Sai dai kuma ya nemi al'ummar ƙasar nan da su rage buri game da sabon mafi ƙarancin albashi wanda gwamnati da 'yan kwadagon ke tattaunawa a kai. Dole ne a yi abu daidai ruwa daidai tsaki kafin mu daldale a kan mafi ƙanƙantar albashi. Dole ne mu duba tsarin. Me yasa za mu riƙa ƙara albashi duk bayan shekaru 5? Me yasa ba shekaru 2 ko 3 ba? Wace matsala muke da ita a yau? Ko za mu iya magance ta a gobe? Bayan kammala tattaunawar, shugaban NLC Joe Ajaero ya ce kawo yanzu ya ce kowa yana nan akan bakarsa a yanzu. Gwamnati tana tayin 62,000, su kuma suna neman 250,000, amma za su sake zama da gwamnatin a mako mai zuwa. Tunanin kuma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba da hukuncin da kotun koli ta yanke a kan 'yancin ƙananan hukumomi, yana mai cewa 'yan Najeriya musamman talakawa za su iya tuhumar shugabanninsu. A hukuncin da kotun kolin ta yanke a ranar Alhamis, ta ce ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan gwamnoni su riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Kotun kolin ta kuma hana gwamnonin rushe shugabannin ƙananan hukumomin da aka zaɓa bisa tafarkin dimokuraɗiyya, inda ta ce yin hakan ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999. Jim kaɗan bayan yanke wannan hukunci, shugaban ya ce rashin ingantaccen tsarin gudanar da ƙananan hukumomi babban ƙalubale ne ga ci gaban al'ummar ƙasa tsawon shekaru. A cikin wata sanarwa da ya fitar, kakakin fadar shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya ruwaito shugaba Tinubu na cewa saboda wannan hukunci, mutanenmu musamman talakawa za su iya tuhumar shugabannin yanki akan ayyukan da suka yi da kuma waɗanda ba su yi ba. Ya ce za a san abin da ake aikawa asusun ƙananan hukumomi, kuma yanzu dole ne a samar da ayyuka ba tare da uzuri ba. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnati na ta shigar da wannan ƙara ne saboda imanin da muke da shi na cewa dole ne mutane mu sami sauƙi, kuma hukuncin da aka yanke a yau zai tabbatar da cewa waɗannan ƙananan hukumomi ne da jama'a suka zaɓa kawai za su kula da kuɗaɗen jama'a. To dangane da wannan batu, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya yaba hukuncin da kotun kolin Najeriya ta yanke na baiwa ƙananan hukumomi 'yancin yin tasarrufi da kuɗaɗensu, abin da ya bayyana da gagarumar nasara. Abbas, wanda ya bayyana hakan a yayin hirar da ya da manema labaran fadar shugaban ƙasa a yayin da yake tare da takwaransa na majalisar dattawa Godswill Akpabio da sauran shugabannin majalisar, ya ce za su ci gaba da fafutukar ganin ƙananan hukumomin sun samu 'yanci a ɓangaren gudanar da zaɓuɓɓukansu.
Alhamdulillahi, zahirin gaskiya mu a majalisar tarayya da na dattijai muna alfahari da wannan rana, saboda rana ne da muka daɗe muna neman ta. In ka tuna a baya kusan shekara 20 constitutional amendment da aka yi ƙoƙarin kawo magana autonomy local government, Allah Ubangiji bai ba da iko an samu wannan nasara ba. Yau gashi Allah Ubangiji cikin ikonsa ya ba da dama da kafa wanda local government za su samu 'yancin kansu, musamman abin da ya shafi harkan kuɗi, kuɗaɗensu za su zo daga gwamnatin tarayya. So wannan abu ne wanda yake kowa na farin ciki, kuma na da kyakkyawan yaƙini cewa ƙananan hukumomi daga yanzu za su samu makaman da suke buƙata, wato kuɗaɗe isassu da za su yi wa mutanen su aiki.
Har yanzu muna kan wannan batu, inda jagoran adawa a Najeriya kuma tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya ce hukuncin da kotun koli ta zartas akan tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi babban nasara ce ga 'yan Najeriya. Atiku ya yaba da hukuncin ne a bayanin da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Alhamis. Atiku ya ce hukuncin kotun kolin mataki ne a tafarkin da ya dace kuma babban gyara ne ga tabbatar da ci gaba a sassan ƙasar nan. Jagoran adawar ya ce matakin haɗa kasan kuɗaɗen jiha da na ƙananan hukumomi ya samo asali ne daga son rai na siyasa.
Na goyi bayan matakin kotun koli na cewa tsarin gwamnati ya kafu ne a mataki uku, wato ya kafu ne a mataki uku, kuma ƙananan hukumomi ne ya kamata su kasance cibiyar tabbatar da ci gaba, a cewar Atikun. Ya ƙara da cewa hatta kuɗaɗen shiga da ƙananan hukumomi ke samarwa su kasance sun tafi kai tsaye zuwa ga asusunsu. To nan kuma wata kotun majistare da ke Kafanchan a jihar Kaduna ta tasa ƙeyar wani malamin makaranta mai suna Josiah Alkali zuwa gidan yari a bisa zarginsa da yin lalata da wasu yara maza huɗu. Hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya NSCDC ita ce ta gurfanar da malamin mai shekaru 40 akan yin lalata da wasu yara maza huɗu masu shekaru 13 zuwa 15 a ɗakinsa. Jami'i mai shigar da kara na NSCDC Marcus Audu ya shaida wa kotun cewa malamin ya yi lalata da yaran ne a lokuta da dama daga watan Fabrairu zuwa Yulin shekarar 2024 da muke ciki. Ya ce wanda ake tuhumar ya riƙa yaudarar kowanne daga cikin yaran ne a lokuta daban-daban zuwa ɗakinsa da ke Takau, inda ya yi lalata da su ta dubura. A cewarsa, wanda ake tuhumar ya yi barazanar kashe yaran idan har suka gaya wani abin da ya yi musu. Mai gabatar da karar ya ci gaba da cewa a yayin gudanar da bincike wanda ake tuhumar ya amsa laifinsa. Alkalin kotun Mr. Samson Kwasau ya yi watsi da ikirarin wanda ake kara na rashin hurumin kotu na sauraron karar. Kwasau ya umarci mai gabatar da kara da ya mika kwafin fayilolin karar zuwa ofishin kararrakin jama'a na jiha domin samun shawara. Bayan haka ya ɗage ci gaba da sauraron karar zuwa ranar 25 ga watan Yulin da muke ciki. A yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan hukuncin da kotun kolin ƙasar nan ta yanke na baiwa ƙananan hukumomin ƙasar nan cin gashin kai wajen kashe kuɗaɗe, ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta nemi gwamnonin jihohi 36 da ministan babban birnin tarayya Abuja da su yi lissafi tare da mayar da kuɗaɗen ƙananan hukumomin ƙasar nan da suka karɓa a baya ko ta gurfanar da su a gaban kotu. Kotun kolin ƙasar ta ce ci gaba da riƙewa tare da kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi da gwamnonin jihohin ƙasar nan 36 da ministan babban birnin tarayya Abuja ke yi haramun ne. A wata sanarwa da mataimakin daraktan ƙungiyar Kolawole Oluwadare ya fitar, ƙungiyar ta yaba wa kotun kolin ƙasar nan akan hukuncin da ta yi, da ta ce zai kawo ƙarshen kashe maƙudan kuɗaɗen da ake baiwa ƙananan hukumomi domin yi wa jama'a aiki ba bisa ƙa'ida ba. Wannan hukuncin da kotun kolin Najeriya ta yi ya nuna cewa akwai hukunci ko dokar da za a iya amfani da su wajen tuhumar gwamnonin jihohi wajen ganin sun bayar da bayanai akan yadda suke kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi, wadda suka kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomin da suka karɓa, a cewar sanarwar. Oluwadare ya kuma ƙara da cewa hukuncin na daga cikin hujjojin da za su sa gwamnonin jihohi da ministan Abuja da su bayar da bayanai tare da dawo da kuɗaɗen ƙananan hukumomin da suke riƙe da su tare da kashe su ta hanyoyin da ba su dace ba, a cewarsa. A nan kuma kudirin da ke nemo kirkiro sabuwar jiha a yankin kudu maso gabashin Najeriya ya tsallake karatu na biyu a majalisar wakilai. Kudirin da yana neman a ƙara jihar Etete a yankin mai jihohi biyar, kuma 'yan majalisa, wato dan majalisa Amobi Oga ko kuma 'yan majalisa Amobi Oga daga jihar Abia, wato dan jam'iyyar Labour Party daga jihar Abia, da Miriam Onuoha 'yar jam'iyyar APC daga jihar Imo, da kuma Kama Nkemkama ta jam'iyyar Labour daga jihar Ebonyi, da Chinwe Nwobife ta jam'iyyar YPP daga jihar Anambra, da kuma Anayo Ogbekpo na jam'iyyar Labour daga jihar Enugu su ne suka gabatar da kudirin. Oga ya ce niyyarsu ita ce kawo ƙarshen abin da aka daɗe ana tattaunawa a kai na yawan jihohi a yankin nasu. Suna so ne a yanki jihar daga jihohin yankin na Anambra, Imo, Ebonyi, Abia da Enugu. A yayin zaman kotun na jiya Alhamis, Ko kuma a yayin zaman majalisar na jiya Alhamis, an amince da ƙudurin ne a mataki na biyu ba tare da wata muhawara ba daga 'yan majalisar, inda suka amsa amincewa lokacin da kakakin majalisar Tajudeen Abbas ya nemi kaɗa ƙuri'a da baki. A ranar Laraba ma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar da ƙudurin neman ƙirƙiro jihar Tiga daga Kano a arewa maso yammacin ƙasar nan. A nan kuma gwamnan Sokoto ya karɓe ikon naɗa sarakuna da suka hada da uwayen ƙasa da hakimai daga hannun mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad Abubakar. Hakan dai ya biyo bayan rattaba hannu da gwamnan ya yi akan dokar majalisar ƙananan hukumomi da yawa gyaran fuska. Duk da yake an samu ƙorafe-ƙorafe da dama har daga manyan mutane akan ƙudurin gwamnatin Sokoto na yin gyaran fuska ga dokar ƙananan hukumomi wacce daga cikin tanadinta akwai ikon naɗa uwayen ƙasa da hakimai, yanzu magana ta zo ƙarshe domin ƙudurin ya zama doka. Sai dai saɓanin yadda mutane suka ɗauka a farko na ganin an rage wa Sarkin Musulmin ƙarfin iko, Gwamna Ahmad Aliyu ya ce ai an sha yin gyare-gyare ga dokoki a jihohi har ma da jihar Sokoto. Ya ce ba a yi wannan ne don cin zarafi ko ƙuntatawa wasu jama'a ba, sai dai domin kawo ci gaba ga jama'a Sokoton. Wannan doka dai tana nufin yanzu Sarkin Musulmi ba shi da ikon naɗa sarakuna a ƙananan hukumomi, kamar yadda mataimakin mai tsawatarwa na majalisar dokokin jihar ta Sokoto ɓangaren masu rinjaye Abubakar Shehu Yabo ya bayyana. A nan kuma babbar kotun da ke Abuja, wato babbar kotun tarayya da ke Abuja, ta ba da belin tsohon ministan lantarki Injiniya Sale Mamman kan kuɗi naira biliyan 10 da mutane biyu da za su tsaya masa. An gurfanar da Sale Mamman ne a bisa zargin da ake masa da wawure naira biliyan 33 daga kuɗaɗen aikin katafariyar tashar wutar lantarkin nan ta Mambila da na Zungeru. Mai shari'a James Omotosho ya ce idan tsohon ministan ba shi da naira biliyan 10 na belin da kotun ta nema, zai iya karɓar lamuni ko yarjejeniya da banki. Alƙalin kotun ya kuma sharɗanta masa kawo mutum biyu waɗanda kowannensu zai ajiye naira miliyan 750 su tsaya masa. Zargin tsohon ministan lantarkin Buhari ya sume a kotu ne kuma wato cewa dole ne su mutane za su tsaya masa su mallaki gine-gine a Abuja kuma su kawo takardun shaidar biyan haraji na shekaru uku uku a jere da kuma hotunansu. Shi kuma Sale Mamman zai damƙa wa kotun takardar fasfo ɗinsa ta fita ƙasashen waje. Daga nan mai shari'a Omotosho ya ba da umarnin a ci gaba da tsare tsohon ministan a gidan yarin Kuje har sai ya cika sharuɗan ba da belin. An ɗage sauraren shari'a zuwa ranar 25 ga watan Satumba. Ginin makarantar sakandaren Kent Academy ya rushe da ɗalibansa a yayin da suke rubuta jarabawa a birnin Jos na jihar Plateau. A halin da ake ciki, ɗalibai da dama sun makale a cikin ɓaraguzan ginin makarantar mai hawa biyu da ke unguwar Busa Buji a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar Juma'a nan 12 ga watan Yulin da muke ciki. Tuni dai jami'an tsaro da jami'an gwamnati da al'ummar gari suka isa gurin, inda suka dukufa wajen gudanar da aikin ceton ɗaliban da abin ya ritsa da su. Rahotanni sun bayyana cewa an samu nasarar zakulo wasu daga cikin ɗaliban, inda aka garzaya da waɗanda suka samu raunuka zuwa asibiti. Ana kuma fargabar samun asarar rai, amma ba a kai ga gano adadin ba ko aka sanar da hakan a hukumance. Nan kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya sanya hannu akan dokar takaita zirga-zirgar babura a faɗin jihar saboda dalilai na tsaro. Gwamnan ya amince da matakin ne bayan shawarar da majalisar tsaron jihar, kamar yadda sanarwar da mai magana da yawunta, wato mai magana da yawunsa Suleiman Bala Idris ya fitar a ranar Alhamis ta bayyana. Dokar da gwamnan ya sanya wa hannu ta takaita zirga-zirgar babura daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na safiya. An umarci jami'an tsaro da su hukunta duk wanda aka kama ya da saba wannan doka, a cewar sanarwar.
Sanarwar ta ƙara da cewa an ɗauki matakin ne domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma da kuma magance ƙalubalen tsaro da jihar ke fuskanta. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa 'yan Najeriya sun bayar da cin hancin naira biliyan 721 a shekarar 2023 da ta gabata, a cewar ofishin ƙididdiga na ƙasa NBS. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda wani rahoton bincike da hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta fitar ya bayyana cewa 'yan Najeriya sun baiwa jami'an gwamnatin ƙasar naira biliyan 721, kwatankwacin dala biliyan 1.26, a matsayin cin hanci a shekarar 2023. Rahoton ya ce 'yan Najeriya sun ba da cin hancin ne ko kuma rashawa sau miliyan 87, amma adadin ragi ne idan aka kwatanta da miliyan 117 da suka bayar a shekarar 2019. A cikin dukkanin 'yan Najeriya da suka ga akalla wani jami'in gwamnati ɗaya cikin watanni 12 kafin gudanar da binciken a shekarar 2023, kashi 27 sun baiwa jami'in cin hanci. Idan aka kwatanta da abin da aka saba gani a baya, hakan na nufin yawan biyan rashawa a Najeriya ya ragu kaɗan zuwa kaso 23 cikin 100 tun daga shekarar 2019, sa'ilin da aka samu kaso 29 da suka ba da cin hancin. A wuraren da kuma aka tambayi cin hancin amma mutane suka ƙi bayarwa, an ba da cin hancin ne fiye da sau ɗaya a cikin haɗuwa uku, wato kwatankwacin kaso 34 cikin 100 a shekarar 2023. Sai dai kuma kaso 70 cikin 100 na mutanen da aka nemi su ba da rashawar a shekarar 2023 sun ƙi bayarwa saboda sama da sau ɗaya. Haka zalika, binciken ya gano cewa raguwar ba da rashawar ta fi yawa a yankin arewa maso yammacin Najeriya da kaso 76, duk da cewa sauran yankunan sun samu sama da kaso 60 cikin 100. Nan kuma a 'yan kwanakin baya-baya aka yi bikin komawar wasu matasa 'yan Najeriya gida bayan da kamfanin gine-gine na ƙasar Sin CCECC ya ɗauki nauyin kwasa-kwasan samun ƙwarewa da suka kammala a ƙasar ta Sin a fannin aikin injiniyan jiragen ƙasa da sauran fannoni masu nasaba da harkokin sufuri, matakin da ya matuƙar samun yabo daga sassa da dama. Wannan ƙwazo na kamfanin na CCECC ƙarƙashin manufarsa ta tallafawa al'umma da ke wuraren da yake gudanar da ayyuka ya nuna yadda kamfanonin ƙasar Sin masu gudanar da manyan ayyukan samar da ababen more rayuwa ke sauke nauyin da ke wuyansu na samar da ci gaba a duk inda suke ayyukan. Haka zalika, wannan tallafi da kamfanin ya samar ga ɗaliban 'yan Najeriya ya yi daidai da burin gwamnatin ƙasar na ƙara yayata shigar matasa 'yan ƙasar cikin harkokin sufurin jiragen ƙasa, kamar yadda hakan ke ƙunshe a cikin manufar raya layukan dogo ta Najeriya wacce gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar a shekarar 2018. Kamar dai yadda ake gani a ƙasar Sin, fannin sufuri da layukan dogo ya zama babban ginshiƙi da ke taka rawa wajen ganin a ɓangaren kyautata rayuwar al'umma ta fuskoki da dama, waɗanda suka haɗa da sauƙaƙa farashi da Hidimomin zirga-zirga da dakon manyan hajoji, wato da dakon manyan hajoji, da samar da guraben aikin yi da haraji da kyautata amfani da makamashi mai tsafta a fannin sufuri da sauran da makamantan hakan. To daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban mulkin sojin ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya zargi makwabtansu Ivory Coast da Benin da shirya maƙarƙashiya domin tayar da fitina a ƙasarsa. Zan sake faɗa, ba mu da wata matsala da mutanen Ivory Coast, amma muna da matsala da shugabannin da ke mulkin ƙasar, a cewar Traore a jiya Alhamis. Ya ƙara da cewa Abidjan ce ke ɗaukar nauyin yunƙurin tayar da fitina a Burkina Faso. Traore ya kuma yi iƙirarin cewa Faransa ta kafa sansanoni a Benin domin horar da 'yan tawaye. Ya yi iƙirarin cewa yana da wani sauti da aka naɗa da wakilan ƙasar Faransa a Benin ke gudanar da ayyuka daga sansanin 'yan ta'adda kuma suke taimaka musu da magani. Wannan ne kalamai mafiya girma da Captain Traore ya yi tun bayan jita-jitar juyin mulkin da aka yi a watan da ya gabata, kuma an yada jawabin a kafar talabijin ɗin ƙasar ta RTB TV. Shugaba Joe Biden ya nace cewa ya cancanci wa'adi na biyu a kan karagar mulki duk da damuwar da 'yan jam'iyyarsa ke nunawa a kan shekarunsa da kuma lafiyar ƙwaƙwalwarsa. A wani taron manema labarai da aka sanya wa ido sosai na farko wanda ya gudana ba tare da takarda ko allon rubutu ba a cikin watanni 8, Mr. Biden ya ce har yanzu shi ne ɗan takarar da ya fi dacewa ya buge Donald Trump a zaɓen shugaban Amurka na watan Nuwamba. Sai dai tun ba a je ko ina ba, shugaban ya sake kwatawa, inda ya kira shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky da sunan Shugaba Putin na Rasha. Hakanan ya sake kiran mataimakiyarsa Kamala Harris a matsayin Donald Trump. Wakilin kafar yada labarai ta BBC ya ce wasu na hasashen cewa ana sa ran samun ƙarin mutane da dama da za su fito fili su nemi Biden ya haƙura bayan da aka kammala taron ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. To nan kuma sai labarin cewa Bayern Munich ta kammala ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Fulham Joao Palhinha akan kuɗi fam miliyan 42.3 akan kwantiragin shekaru 4 zuwa watan Yunin shekarar 2028. Ɗan ƙasar Portugal ɗin mai shekaru 28 ya koma ƙungiyar Bundesliga shekara guda bayan yarjejeniyar da suka cimma a shekara ɗaya baya da ta ruguje. Wannan na ɗaya daga cikin rana mafi farin ciki a rayuwata, kamar yadda ɗan wasan ya faɗa a shafin ƙungiyar. Yanzu zan buga wa ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin duniya ƙwallo, wani fatan da nake da shi tun da daɗewa, ina alfahari da hakan. Palhinha ya koma Fulham ne daga Sporting Lisbon a shekarar 2022 akan kuɗi fam miliyan 17. Ya lashe kyautar ɗan wasan ƙungiyar da ya fi ƙoƙari a kakarsa ta farko a Fulham ɗin. Ƙasar Amurka na son tsohon kociyan Liverpool Jurgen Klopp ya maye gurbin Greg Berhalter a matsayin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, inji jaridar Independent. Sai dai Klopp ɗin baya sha'awar Amurka kuma yana son hutu ne a yanzu, inji jaridar Athletic. A gefe guda kuma ita ma ƙasarsa, wato ƙasar Jamus ma na neman mai horaswar, inji jaridar Team Talk. Al Ittihad na gab da kulle yarjejeniya da ɗan wasan Aston Villa ɗan ƙasar Faransa Moussa Diaby mai shekaru 25, inji Yahoo. Ittihad na tattaunawa da ɗan wasan Manchester United ɗan ƙasar Brazil Casemiro mai shekaru 32, inji L'Equipe ta ƙasar Faransa. Ɗan wasan baya na Bayern Munich ɗan ƙasar Netherlands Matthijs de Ligt mai shekaru 24 yana son komawa Manchester United nan take, inji jaridar Sky Sport. Bayern na son Euro miliyan 50 a kan De Ligt, inji jaridar 90 Minute wacce da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.